Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu na yau, insha Allahu, darasi ne akan yanda za ku tura application ko kuma game a WhatsApp. To, kamar dai yanda kuka sani, WhatsApp hanya ce da ake chatting, ake sada zumunta, ake tura hotuna, bidiyo da sauransu. Sannan kuma wasu da dama sun kan so su tura wasu wani application da suke so su yi amfani da shi, ko kuma wani game wanda shi bai gane ya za a yi download ɗinsa ba, kai kuma kana so ka tura masa wannan application ɗin. To, sai ka nemi hanyar da za ka tura sai ka rasa. Duk da wasu na riga da na san sun riga da sun san hanyar nan, amma har yanzu wasu ba su san wannan hanyar da za ka tura application ba. To, wannan abu hanya ce mai sauƙi. Da farko dai ya tabbata ko kuma ya kasance application da za ka tura yana kan wayarka ko kuma kan memory ka, wato ka adana shi a wata folder ko kuma a wani folder akan wayarka ko kuma a memory ka. To, idan kai haka, abin zai zo ma da sauƙi. Wato idan ka ɗauko application ne daga Play Store, to za ka iya backup ɗinsa idan wayar taka tana da backup to memory kenan, sai ka yi backup ɗinsa zuwa memory. Idan kuma ba ta da shi, za ka samu wata wayar ne sai ka tura wata wayar, sannan ya dawo maka da shi. Kaga zai je cikin folder Xender, ya shiga app, sai ya zauna a nan. To, za ka iya barin sa a nan, kuma za ka iya moving ɗinsa ka kai shi wani folder da kake so. So bayan ka tabbata ka samu wannan hakan, ka samu ka adana application akan wayarka ta akan folder ka ta akan folder memory ko kuma folder phone, to yanzu sai ka dawo sai ka shiga WhatsApp ɗin, sai ka je sai ka buɗe shi kamar haka misali. Yauwa, sai ka buɗe application, sai ka buɗe WhatsApp ɗin naka kamar haka. To, sai ka je kan wanda kake so za ka tura wannan application ɗin wanda za ka tura. In ma a group za ka tura, in ma application ne za ka tura shi, ai in ma mutum za ka tura, in kuma group za ka tura, to sai ka je group ɗin da kake so ko kuma mutum ɗin da kake so ka tura. Yanzu ina so misali tura wannan mai suna Ibrahim Mahmud ɗin, to zan shiga cikinsa kamar haka. In na shiga zai buɗe min nan. Bayan ya buɗe min nan, sai in shiga wannan alama ta nan, ga ta nan wannan, zan shiga nan ne. To, zai kawo min zaɓi kamar haka: akwai document, akwai camera, akwai gallery, akwai audio, akwai location, akwai contact. To, yanzu abin da aka yi nan, sai mu shiga document. Bayan mun shiga document, zai kawo mana nan kamar haka. To, sai mu shiga inda aka rubuta "browse other document", sai mu shiga. To, da mun shiga zai kawo mana waje kamar haka. Nan shine folder mu kenan, folder. Sai mu yi haka ko kuma mu taɓa nan wurin. Mun taɓa zai kawo mana nan. To, ga sunan wayar mu nan, phone ɗin mu kenan, sannan ga memory. To, idan a phone yake, ka taɓa kan phone. Idan kuma memory yake, to sai ka taɓa kan memory. So ni yanzu yana kan memory ne, don haka sai in taɓa memory kamar haka. Bayan na taɓa memory, sai in shiga folder da na ajiye wannan application ko game da nake so na tura kenan. To, a Android apps ga su nan, sai in shiga nan kamar haka kenan. Bayan na shiga, to ga application ɗin nan. Wannan duk su ne application ɗin da nake da su wanda suke kan wayata. To, ina so zan tura misali wani, to sai ka zaɓi duk application da kake so ka tura. Yanzu misali ina so in tura mar wannan Alƙur'an ɗin, to zan danna ne kamar haka. Bayan na danna zai kawo min haka. To, sai in danna send, send, gashi send ne, in danna. To, da zarar na danna, gashi nan, in kun lura application ɗin gashi nan yana ƙoƙarin tafiya, gashi haka. To, yana tafiya, yana tafiya. To, da zarar ya gama zai tafi, shi kuma daga can zai ga application ya zo masa. Da haka sai ya buɗe shi, sai ya install ɗinsa. Daga nan kuma zai iya moving ɗinsa. Kun ga yanzu haka ya tafi. Shi kuma da zarar ya tashi zai ga wannan application, sai ya buɗe shi, install ɗinsa, sai ya amfani da shi. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da zaka tura application akan da zaka tura wa wani application ta cikin ta WhatsApp kenan. Saboda haka wannan hanyar tana da sauƙi zaka tura application ta WhatsApp. To, wannan hanyar ya kamata a ce ka bi. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Ƙarshen wannan darasin kenan na yanda za ku tura application ko game ta cikin WhatsApp. Ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a kowane lokaci. Insha Allahu za mu dinga kawo muku sabbin darasussuka.
Ƙarshen wannan darasi kenan. Mun gode, mun gode, mun gode.